Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa na BTV Hausa. Sunana Aisha Anu, wacce ku sani da Aisha Lili. Wani kamar yadda muka saba, ina shiga lungu da sako domin zaƙulo muku abubuwan al'ajabi da ban mamaki da ma abubuwan da za su nishaɗantar da ku. A yau za mu tattauna akan kalmomin Hausa masu harshen damo. To shi dai damo wani halitta ne da yake da harshe guda ɗaya, amma idan ya fito da harshensa za ka gansa guda biyu ne. To za mu tattauna akan wannan da kuma karin maganar mu na dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ku biyo mu domin ganin ya wannan shirin zai kasance.
Akwai jawa.
To shikenan, magana nake so kan mu mai harshen damo.
To. Harshen damo. Akwai kalmomi da yawa masu waɗanda suka dangance da harshen damo.
Yawa, ina ji.
Su za a gaya miki harshen damo.
Eh, to kamar banza ta kori wofi.
Magana mai harshen damo.
To, abu ɗaya ne dai, uku zai zama biyu.
Akwai baba, akwai baba. Kin ga duk guda ɗaya ne, guda biyu ne, amma guda ɗaya ce.
Akwai wani karin magana da ake cewa dillalin wada.
Dillalin wada. Dillalin wada.
Shi ya san kuɗin jariri.
Wannan ban sani ba.
Shi ya san kuɗin jariri.
Masha Allah, to menene abin da wannan karin magana yake nufi?
Wannan yana nufin cewar kamar kana sai da abu ne, kai ne ka san kuɗin shi.
Masha Allah, mun gode sosai. To masu kallo, kun ga yadda tattaunawar tamu ta kasance a cikin tambayoyinmu da kalmomin Hausa masu harshen damo. To kalmar Hausa dai mai harshen damo, kamar zaka ce gado, gado na bacci kenan, ko kuma ka ce gado, shine wanda ake rabawa, kowa dai na tabbatar ya san me gado. Kamar zaka ce kara na shuka, zaka iya cewa kara kamar wajen da ake ajiye dabbobi su shanu menene haka. To sai kuma tambayar mu na biyu ma wajen ɓangaren karin magana da ake cewa dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ma'ana wanda yake da abu shi ya kamar wanda yake da abu shi ya san kuɗin sa. To ku biyo ni a sati na sama domin jin ya shirin namu zai kasance. Sunana Aisha Adamu, ku sani da Aisha Lili, a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa na BTV Hausa. Mun gode.